Ai ni ta nan ma zan fara. A wannan bakin ciki ne. Ai mugunta ce wannan. Wannan mugunta ce.
Kai!
Akwai wani show dama da za mu leƙa. Amma ba kwanan nan yayi.
Kai. Na gode ba.
Allah sanya.
Na gode, na gode.
Allah sanya.
Na gode.
Allah sanya. Allah sanya.
Na gode.
Abokina.
Eh? Kai. Ya aka yi?
Kai. Anya ko wannan gayan.
Akwai wani kuwa?
Akwai wani. Kai, wala sai kawo kaji. Gaskiya ɗan yana ka samu mota mai kyau. Eh mana. Dole ne ai. Dole ne ina gaya ma.
Yarinyar nan sai ka kere.
Ah, godiya nake. Godiya nake sai na shigo.
Sai ka shigo. Wallahi ya samu mota mai kyau.
Shege abokina. Ah. Yi mana ba fa. Yanzu kuma. Ranke daɗe. Tuba nake.
Da kai me?
Tunda na je sau ɗaya ban ƙara koma ba, kimin afuwa.
Kar ka damu. Motar wa ka shigo?
Wannan shine hawana da ita na farko tunda babana ya sani ita.
Kai dan Allah. Mun yi mota amma shine baka kira ni ka gaya min ba?
Ya za na gaya miki bayan kina cikin alhinin mahaifinki? Ya za na miki magana wata mota?
Haka ne. To mu je na gani ta.
Mu je.
Na so a ce mahaifina yana raye, amma haka Allah ya tsara ba zai ga mijina ba.
Shi yasa na ji duk na tsani motar nan, san ba na santa.
Me yasa?
Saboda ta zo lokacin da bana buƙatar ta.
Komai kaga Allah ya yi shi daidai ne. Ba a yin gaggawa a rayuwa, komai yana da lokacinsa.
Haka ne?
Yau kai ne zaka kai ni gida a wannan mota.
Ranki dai.
Tare da naka.
Ga ki ga mutumin fa.
I wallahi, ina taya ku murna fa.
Na me fa?
Ha, na sabuwar motar da abokinku ya yi mana ko har ka manta ne?
Oh, gaskiya ne fa. Ke ma ina taya ki.
Yallaɓai, na ga kishiyata fa ta yi kyau sosai.
Aha, aha ba, ai mu ke kaɗai muka sani ai.
Awo, haka zaka ce?
Haka ne mana.
Lallai ka. Oga ni zan shiga school, idan ka gama sai ka same ni.
Mu je tare mana.
A'a, ga abokanka sun zo ai bai kamata a ce kuma ka bar su.
Kin ga Farida, je ciki kawai ya same ki.
Shikenan, sai ka ƙaraso.
Malam, wai kai yaushe zaka waye? Baka tunanin irin wannan ɗabi'ar da kake yi za ta iya fahimtar wani abu?
Malam, idan ka gama zan iya tafiya.
Eh, za ka iya tafiya. Amma abin da nake so ka sani, mu muna nan akan bakanmu.
Malam Bilal.
Zan ke da
Gaskiya ne Bilal. Amma dai Bilal gaskiya baka da mutunci. A ce kana duniyan nan ko nema na baka yi?
Wallahi ina gani. Wallahi matsala na samu a wajen aiki. Ba na zuwa ko ina. Ina nan ina ta ƙoƙarin ya zan yi na gyara.
Ka yi daidai.
Kina nufin ba ki yarda da ni ba kenan?
Ah, idan ban yarda da kai ba to ya zan yi da kai?
Yanzu ina zuwa?
Dama zan je mai dila ne karɓo wani sako kuma zan kai wani sako shine ka gane na biya.
To mu je na raka ki.
Ko?
Nabila, Farida fa?
Farida tana nan.
Har yanzu ina son Farida, amma kuma na san baran same ta ba.
Amma me yasa kai saurin yanke hukunci haka da wuri?
Abin da ya sa ni saurin yanke hukunci saboda ke kin san irin abubuwan da suka ringa faruwa a baya.
Eh, haka ne kuma gaskiya ne. Amma ka san namiji duk inda aka san shi an san shi da juriya da haƙuri akan abin da yake so. Wataƙila da ka yi haƙuri ka jure har zuwa yanzu ina tunanin da kun daidaita.
Yanzu ke a tunaninki kina tunanin har yanzu ina da sauran wata dama kenan.
Haka nake nufi mana.
Allah ya ba mu sa'a, za mu ci gaba da jarrabawa mu gani. Amma kuma kin san ni kin sa ni cikin dogon tunani.
Glory, wannan wani irin shashanci ne da Allah.
Haba Kebi, ka san ya aka yi ban cin mata ba.
Kaga da Allah, ni ba wani dogon turanci na ce ka tsaya kai man ba da Allah, kawai idan zaka biya ni nan ka kashe ta, kawai ka bi ta ka kashe ta. Me akan wani abin da bai kai kawo ka tsaya kana bata mutane lokaci? Ba da Allah.
Kaga Kabir, idan Golori ba zai iya mana aikin nan ba, mu ma fa za mu iya yin aikin nan da kanmu.
Eh, haka ne, amma kuma ai wani hanzari ba gudu ba.
Bilal, na gode sosai.
Ni ma abin da nake ce miki na gode.
Kuma ina son tabbatar maka idan Allah ya yarda zan ci gaba da maka ƙoƙari akan ta.
Na san za ki yi Badila, amma abin da nake so ki sani tsakanin ni da ke babu godiya. Ko me zan iya miki?
To Bilal, idan ba maka godiya ba, me kake so in maka?
Ai ita godiya dama ita ce tushen alkhairi. Amma abin da nake so ki sani, ni da ke mun zama ɗaya.
To shikenan, haka ne Bilal.
Ƙarfe nawa za ki bar nan?
Ah, haba Bilal. Ai bai kamata a ce na ɗora maka nauyi ba. Kawai ka je, na san za mu ƙara haɗuwa.
Idan har za ki mu haka kina nuna min cewar ba mu zama ɗayan ba kenan.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Shi da ƙarfe 1:30 zan bar.
Insha Allah ba zan yanke Afirka fita ne.
Sai shi gida, na gode.
Sunansa Salisu kuma ɗan uwana ne.
Amma shi ya gaya miki da bakinsa yana son ki?
Wanda ke da abin kya sai ya buɗi baki yanzu ya ce yana sona da girma na. Kawai dai kin san dai an ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Gaskiya ka.
Kin ga wannan zoben ma shi ya kawo mu.
Lallai, ki ce soyayya ta kan kama.
Gashi ne. Farida, wai me kike tunawa haka?
Wai me ke shirin faruwa haka ne?
Ina za ki?
Zi, ina zuwa minti ɗaya.
A Farida.
Allah ya sa ni lafiya.
Ashe ashe rayuwa da tsantseni da kyau idan an yi ado da kyan launi. Farin wata haska maraya har birni. Ashe ashe waɗansu a rai kwai rauni. Fitar hazo kan sanya gari ya yi muni. Ƙidaya ce ke daidaita ma'auni. Salo salo daidai da zamani, farin ciki ko kishiyarsa sai kallowa. Bakin hali ke sanya mutum ya yi shayi idan ya aikata domin.
Lallai Maharaz, ka rage wani tunani.
Ke tarwatsa bamban kulli gari na.
Shin mutane suna gane ina yawan tunani ne?
Kaga, tsaya in je in jira ku.
Je ka jira ni. To me zai hana? Na lura da kai yau duka lectures ɗin da aka yi kwata-kwata hankalinka baya wurin. Ba ma ni ba, mutane da dama sun fuskanci haka.
To shikenan. Babu komai, zan kiyaye.
To amma ba gaya min abin da ke damunka ba.
Babu komai, Mansur.
Yawwa Mansur. An ce min kuna tare da Maharaz, dan Allah yana ina?
Yanzu muka rabu da shi.
Ina ya je?
Fakalti ne fa. Dama na san soyayya ta take ɗawaina da Maharaz. Ashe ita ma ta kamu kamar yadda ya kamu.
Maharas! Maharas!
Lafiya Farida, me yake faruwa?
Wallahi ga baki ɗaya a firgice nake.
To me yasa?
Mu ga hannunka.
Baki gaya min ba.
Kawai dan Allah ni ka bani hannunka.
Launi. Farin wata haska maraya har birni.